Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
Darussalam, wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci irin Boko Haram ta sauka a Arewa. Ku biyo ni sannu a hankali zuwa cikin shirin namu domin jin wannan labari da muke ɗauke muku da shi. Sannan muna ƙara sanar da sabbin ziyartar wannan tasha namu cewa su danna alamar subscribe, kana su taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na yau. A cikin sabon shirin namu za ku ji cewa wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci ta ɓulla a Arewa mai suna Darussalam. Kamar yadda Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya sanar da isowar wata ƙungiyar 'yan ta'adda mai suna Darussalam a jiharsa, wacce ya kwatanta ta da ƙungiya mai haɗari. Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito cewa jihar Nasarawa na cikin matsanancin hali matsalar tsaro a cikin kwanakin nan. Sabuwar ƙungiyar ta ƙware a garkuwa da manyan mutane na jihar kamar su mai ba da shawara na musamman ga gwamnan jihar, sarakuna, sakatarorin gwamnati da sauransu. A yayin zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan tattaunawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, gwamnan ya danganta garkuwa da mutane da kuma kashe-kashe da ake da ƙungiyar. Kamar yadda ya ce, da farko ƙungiyar ta bar jihar, amma da ta tashi dawowa sai ta iso da sabon ƙarfinta, inda ta sauka a wasu ƙananan hukumomi na jihar. Gwamna Sule ya yi kira ga shugaban ƙasa da ya tura jami'an tsaro jihar don shawo kan lamarin. Muna kira ga gwamnatin tarayya da ta kawo mana ɗauki a fannin tsaro a yankin. Ƙarin jami'an 'yan sanda zai iya sa su gaggauta barin jihar. Halin da ƙaramar hukumar Toto ke ciki ya ƙazanta a halin yanzu. Rundunar sojin Nijeriya ta ƙoƙarta tare da 'yan sanda a kwanaki inda suka tarwatsa sansanin ƙungiyar ta Darussalam ɗin, amma sun ƙara kafa wani. A halin yanzu suna garkuwa da mutane tare da kashe-kashe. Al'amarin ya ƙazanta kuma ina tunanin jami'an tsaro za su iya shawo kai, cewar gwamnar. A wani labari na daban, kakakin rundunar sojin Nijeriya ya ce dakarun sojin Nijeriya sun hallaka mayaƙan ta'addanci na Boko Haram guda tara a Mainok da ke jihar Borno. Jaridar The Cable ta ruwaito cewa dakaru da mayaƙan ta'addanci sun yi musayar wuta a daren Laraba 13 ga watan Mayu. Sagir Musa, kakakin rundunar sojin, a wata takarda da ya fitar ya ce sun yi nasarar ƙwace wasu motocin yaƙi daga 'yan ta'addan. Sai dai cikin alhini ya sanar da cewa dakarun Nijeriya biyu sun samu ƙananan raunuka, kamar yadda jaridar Hausa Legit Hausa ta wallafa a shafinta. Domin tabbatar da sahihancin wannan labari, za ka iya ziyartar legendhausa.ng domin duba labaranta na jiya da ta wallafa. Alhamdulillahi, masu sauraronmu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu. Ku kasance tare da mu a kodayaushe domin samun sahihan labarai. Sannan muna kira ga sabbin ziyartar wannan tasha namu ta Duniyar Fim TV mai albarka da kar da su manta su taɓa alamar subscribe, kana su taɓa alamar ƙaraurawa domin a sanar da su da zarar mun ɗaura sabon shiri.